Yanke shawarar cewa a ranar Laraba za a yi jana'izar matar nan mai tsohon ciki da ƙungiyar 'yan Biafra ta yi wa kisan gilla tare da 'ya'yanta huɗu a jihar Anambra. Sarkin Hausawan ƙaramar hukumar Orumba ta Kudu a jihar Anambra, wato Sarki Kabiru Bakari, ya ce za a yi musu jana'iza a Anambra ne saboda gawarwakin ba su samu kulawar da ta dace ba a ɗakin ajiyar gawa, ta yadda za a iya kai su yankin Arewa a yi musu jana'iza ba, inda ya ƙara da cewa mun yanke shawarar binne su a Awka ranar Laraba yau saboda jami'an ɗakin ajiyar gawa ba su ba su wata kulawa da ta dace ba, ba su sanya musu sinadaran adana gawa ba, shi ya sa ba za mu iya tafiya da su ba domin sun riga sun fara ruɓewa, in ji shi. Yanzu ba mu da wani zaɓi sai mu binne su a nan Awka, in ji basaraken, inda ya ƙara da cewa haka ne lokacin da yake bayani kan dalilinsu na jingine shirin kai gawarwakin zuwa mahaifarsu a jihar Adamawa domin yi musu jana'iza. Sai dai kuma a nasa ɓangaren Malam Jibril, inda ya ƙara da cewa yanzu ba ni da kowa. Tun da farko magidancin da haramtacciyar ƙungiyar Biafra ta yi wa iyalan nasa wannan kisan gilla mai suna Jibril Ahmed ya ce yana cikin matuƙar tashin hankali, kuma ƙungiyar ta shafe iyalansa gaba ɗaya daga ban ƙasa. Yanzu babu wanda ya rage mun, sun shafe ɗaukacin iyalina, ina cikin tsananin tashin hankali, ya kamata gwamnati ta kawo min ɗauki, ta ɗauki mataki, in ji Jibril wanda ke aikin gadi a wani gida a jihar Anambra. Malam Jibril ya ce an yi wa iyalan nasa wannan kisan kiyashin ne a cikin makon da suke sa ran matar tasa marigayiya Harira za ta haihu. Magidancin ya yi zargin cewa an kashe Harira da 'ya'yansu huɗu ne saboda an gansu sanye da hijabi a lokacin da suke dawowa daga ziyarar da suka kai wa ƙanwarsa. Ya ce iyalan nasa da aka kashe sun haɗa da matarsa Harira Jibril mai shekara 32, sai 'ya'yansa huɗu, Fatima mai shekara 9, sai Khadija mai shekara 7, sai Aziza mai shekara 5, sai kuma 'yar autar Zainatu mai shekara 2. A zantawarsa da wakilinmu ta waya a ranar Talata, Jibril ya ce yanzu haka ina ƙoƙarin karɓar gawarwakin ne. 'Yan sanda sun bani takardun shaidar zuwa in karɓi gawarwakin. Yanzu haka ina ɗakin ajiyar gawa, sun ce min sai na biya 30,000 kafin su samar min da gawarwakin iyalina. Ina so in tafi da gawarwakin iyalina a binne mun su a ƙaramar hukumar Ganye ta jihar Adamawa saboda maƙabartar da ke nan ta cika. Daga baya ne suka sauya shawarar binne mamatan a garin Awka na jihar Anambra, sai dai 'yan Arewa za su bar jihar Anambra.